الحديث 37، حديث 37. عن ابن عباس رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه تبارك وتعالى قال: إن الله كتب الحسنات والسيئات ثم بين ذلك، فمن هم بحسنة فلم يعملها كتبها الله عنده حسنة كاملة، وإن هم بها فعملها كتبها الله عنده عشر حسنات، عشر حسنات كو عشر حسنات، إلى 700 ضعف، إلى أضعاف كثيرة. وإن هم بسيئة فلم يعملها كتبها الله عنده حسنة كاملة، وإن هم بها فعملها كتبها الله سيئة واحدة. A cikin wannan hadisi za mu fahimci rahamar Allah subhanahu wa ta'ala, yalwar rahama, ta yadda rahamarsa ta fi azabarsa yalwa, yardarsa ta fi fushinsa yalwa. Wannan hadisi hadisul kudusi ne, cikin irin abin da annabi ke ruwaitowa daga Allah kai tsaye. Allah maɗaukaki ce: inna Allah kataba alhasanati was sayyi'at. Allah ya riga ya rubuta alhasanat, dangogin ayyuka na alkhairi, wa sayyi'at, da kuma dangogin ayyuka na barna wanda mutane za su yi. Ya riga ya rubuta haka da alkalaminsa na kudura, cewa rana kaza wani zai kaza, rana kaza wani zai aiwatar da kaza. Alhasanat wa sayyi'at. Faman hamma bi hasanatin falam ya'malha, wanda duk ya himmatu zai aikata wani kyakkyawan aiki, falam ya'malha, sai bai samu daman aikatawa ba. A zuci ga niyya, niyyar da ya riga ya yanke lalle sai na yi kaza, sai wani abu ya zo ya hana shi aikatawa, duk da bai aikata ba, katabaha Allahu indahu hasanatan kamila. Allah zai rubuta masa kyakkyawan aiki guda ɗaya, duk da bai samu daman yi ba saboda wannan niyyar tashi. Wa in hamma biha fa amilaha katabaha Allahu indahu ashra hasanat. Idan ya himmatu zai aikata kyakkyawan aiki kuma ya samu dama ya aikata wannan kyakkyawan aikin, to Ubangiji zai rubuta masa ashra hasanat, lada ɗaiɗai har guda 10, hasana ɗaiɗai har hasana guda 10. Ila 700 dhifin, za a iya ninkawa ma har ya zuwa ga riɓi 700, ila adafin kasira, har ya zuwa ga ninki ninki mai yawa sama da 700. Me zai sa a ninninka sama da 10? Niyya. Idan mutum yana da niyya kyakkyawa a cikin aiki, sai niyyar nan ta sa a ƙarawa mutum lada ninkin ba ninki sama da ninki 10. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, wannan ya shafi kowa. In an ƙara akan 10, to kyakkyawan niyyar ka kenan. Kayi aikin alkhairin da baka bukatan yaban wani ko kushen wani, baka yi dan ka bakanta wani ba ko dan ka faranta wani ba, neman yardan Allah ka kake yi, hidimtawa kai ga addinin ka na musulunci. Gwargwadon yadda irin wannan niyya ta haɓaka cikin zuciyarka, gwargwadon yadda Allah zai ninninka maka ayyukanka na alkhairi, wato lada na ayyukan alkhairinka. An gane ko? Har zuwa 700, har zuwa sama da 700. Wannan shine abin da wannan ayar ta faɗa ta suratul Baqara kenan. Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Wanda ya aikin alkhairi guda ɗaya, wato kamar ƙwaya ce, wanda ya ce da dukiyarsa fi sabilillah kamar ƙwaya ce guda ɗaya ya shuka a cikin ƙasa, sai ta fitar da zangarniya guda 7, kowace zangarniya tana ɗauke da ƙwaya 100, ya samu ƙwaya nawa kenan? 700. Shine nan ila 700 dhifin. Sai kuma Allah ce wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah yana ƙara ninninkawa ga wanda ya ga dama. Shine nan annabi ce ila adhafin kasiratin kenan, ila adhafin kasiratin. Imam Muslim ya rawaito wani hadisi daga Abdullah dan Mas'ud. Annabi na zaune a masallaci, sai ga wani balarabe ya shigo zai kawo agaji, za a tafi yaƙin musulunci. Ya zo da raƙumarsa a ɗaure da akalarta da komai. Ya ce ga ta nan ya annabin Allah, na zo da ita ne fi sabilillahi. Annabi ya ce laka biha yawmal qiyamati 700 naqa. Yace sai an baka raƙuma 700 a sanadiyar wannan gobe kiyama.
Annabi ya tabbatar da shi cewa raƙuma 700 za a baka. Shi yasa duk wanda ya samu damar aikin alkhairi ko min kankanta sa kare rena shi. La tahqiranna min al-ma'ruf shay'a. Duk aiki in aka ce maka na alkhairi ne, kar ka rena shi, ka yi shi ko yaya yake. Baka san ba wanne aka karɓa. Ina jiya kayi mai yawa ka kashe dubban kuɗi ba karɓa ba, yau kai sai kai na naira 10 sai aka karɓa. Baka san wanne ne aka karɓa ba. Kowanne da an ji aikin alheri mutum gaggawa ake yi. Kar ka ce jiya na yi, sai karan jiya na yi, wani lokaci na yi, ai ya kamata in sa haka in huta. To wanne aka baka labarin an karɓa a ciki? Wa in hamma bi sayyi'atin falam ya'malha, in mutum ya himmatu zai aikata mummunan aiki sai kuma bai samu damar aikatawa ba, katabaha Allahu indahu hasanatan kamila, Allah zai rubuta masa wato hasana cikakkiya a wurinsa. Mummunan aiki ne ka zo zaka yi, sai ka tuna wani nassi na Ubangiji, sai ka tuna wani nassi na hadisin Annabi wanda ya haramta wannan abin, ko wani faɗakar da kai, duk da niyyar da kai zaka yi mummunan aiki sai ka fasa. Wannan fasa sai ta sa a rubuta maka hasana. Kataba Allahu indahu hasanatan kamilatan, sai a rubuta maka hasana saboda baka yi wancan mummunan ba. Wa in hamma biha fa amilaha, idan mutum ya himmatu da mummunan aiki zai aiwatar, fa amilaha kuma yayi wannan mummunan aikin, katabaha Allahu sayyi'atan wahidatan, sai Allah rubuta masa mummunan aiki ɗaya, ba za a ninka masa 10 ba irin yadda aka ninka lada. Yanzu ne yana nuna yalwar ramar Ubangiji. Lalle Allah ba zai amfana da komai ba wajen azabtar da mu, ba wai azabtar da mu da yake dan shi ya ji daɗin ya amfana da wannan azabtar wasu ba ne ba, saboda wata hikima ce a wurinsa shi kaɗai ne ya santa. Amma kaga yadda yake rabon lada mai yawa, Ubangiji subhanahu wataala yana rabon lada mai yawa saboda bayan su samu tsira. Don haka duk wanda kaga ya kauce taurin kansa ne yayi yawa. Shine malamai suka ce a nan gurin ma akwai nuna damuwa, akwai nuna kulawa da bawa mummuni mai aikin alkhairi. Duk inda aikin alkhairi yake, tun daga wanda yake Muhammad bi hasanatin falam ya'milha, sai a ce katabaha Allahu, sai a ce indahu, sai kuma aka ce hasanatan, kuma aka ce kamilatan, ba ce hasanatan kawai aka yi shiru ba. Wa in hamma biha fa, sai aka ce kuma katabaha Allahu indahu. Wannan Indiya din za ku lura. Ashra hasanat ila 700 dhifin ila adafin kathiratin. Da aka zo wa in hamma bi sayyi'atin falam ya'malha, tunda dai bai aikata wannan mummunan bala da dai samu, aka ce katabaha Allahu indahu, kuma aka ce hasanatan kamilatan. Amma da aka zo mummuna fa, sai aka ce wa in hamma biha fa amilaha katabaha Allahu, ba ce ba indahu, ba ce ba kuma sayyi'atan kamilatan, sai aka ce sayyi'atan wahidatan, ba ce ba kamila. Wannan duk rahamar Ubangiji subhanahu wataala ke. To a nan gurin yanzu ne za mu fahimta cikin wannan hadisi. Kashin mutanen nawa ne? Ga wani ya niyan alkhairi amma bai samu damar aikatawa ba ko? Za a rubuta masa lada ɗaya. Ga wani ya niyan alkhairi ya aikata, za a dinka masa haso nawa? 10 ko har zuwa 700 ko ma har sama da haka. Ga wani ya yi niyyar mummunan aiki bai aikata wannan mummunan ba, saboda bai aikata ba za a rubuta masa mai lada ɗaya. Ga wani kuma ya yi niyyar mummunan aiki kuma ya je ya aiwatar, to za a rubuta masa mummuna guda ɗaya. Nawa aka kasa mutanen kenan? Kashi huɗu. To a nan gurin babu da matsala wajen fahimtar wanda ya himmatu zai aikata kyakkyawan aiki bai aikata ba, a ba shi lada. Wannan mun ce saboda ladansa ne, saboda kai niyyarsa ne, sai a ba shi lada. Ba mu da matsala game da wanda ya himmatu zai aikata kyakkyawa kuma ya aikata, wannan dan an ba shi lada ba mu da matsala a kai. Wanda ya himmatu zai aikata mummunan aiki sai bai aikata ba, sai aka ce za a ba shi mai lada. To wannan in muka ɗauki wannan a wannan nassin haka, to za mu ga wani nassin kuma daban wanda ya karantar da wani abun daban dangane da mutanen da suka yi nufin aikata barna a garin Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta hurumin Makka, Ubangiji ya haramta shi. Qul inna ma umirtu an a'budu rabb hadhihi albalda allazi harramaha. Allah ya haramta wannan hurumin, ko ciyawar da ke wurin ba yadda mutum ya ƙetare mata iyaka ba, ko tsuntsu ya shiga wajen ba yadda ka farauce shi ba, dabba ta shiga wajen barewa Ba a yadda ka farauce ta ba. To ballantana kuma ka ce za ka yi nufin aikata wani mummunan aiki na zina ko na tata ko na wani abu a wajen. To Allah ya ce wa man yuridu fihi bi ilhadin bi zulmin nuzikahu min azabin alim. Mujarradul irada, nufata kawai mutum yayi niyya a zuci zai aikata mummunan aiki a wurin Allah, ce sai mun dandana masa azaba mai radadi ko da bai aikata ba. To wannan khasiyya ce khassa bi Makkah al-Mukarrama, hukunci ne da yake bincin maka kadai. Amma yana nan garin ne kai nufin za ka aikata mummunan aiki baka aikata ba, to wannan za a baka lada. Amma a can idan kai niyya ko baka aikata ba akwai zunubi, saboda kar kai niyyar, saboda alfarmar wajen, saboda muhimmancin wajen. Domin da yake wa man yurdi fihi, wannan yana komawa zuwa ga hurumin Makka kenan, ba mu yarda.
Rashin aikatawa ne.
Eh, da kun yi guri da ya zo a hankali. To sannan wanda zai mummunan aiki ba, Ibn al-Qayyim ya ce kashi uku ne. A ba Ibn al-Qayyim ba, kai Ibn Kasir sai kashi uku ne. In ma dai ya zanto ka zo zaka aikata mummunan aiki baka aikata ba saboda wa'azi, saboda ka tuna wata aya ko wani hadisi sai baka aikata ba, to wannan shine zaka shiga nan za a baka hasana kamila. In ma ya zanto ka himmatu ka tafi wani wuri zaka aikin barna, da ka tafi a hanya sai wani abu ya bujuro maka ko wani tsare ka da hira sai ka manta me ya fito da kai daga gida, kai sai tunanin me ya fito da kai daga gida baka aikata ba ka dawo gida, wannan baka da lada baka da zunubi, lalaka wala alaika. In ma ya zanto ka himmatu lalle sai ka aikata mummunan aikin nan, amma sai aka fi karfinka, ka tarar da wani dan ta'addar da ya fi ka ta'addanci, abin da kaji zaka yi na saban ya hana ka wannan damar. Ka je neman wata mace ya riga ka zuwa ya ɗauke ta tafi, ko gashi ka same ta ta ki baka haɗin kai, to wannan kaga dai baka samu daman yi ba, amma dai niyyar na nan sai an baka zunubi a wannan, sai an baka zunubi a wannan. Ai ba tsoron Allah ne yasa ka janye ba, ba tuno na hadisi ne na annabi saka janye ba, abubuwa ne suka fi ƙarfin ka. To wannan sai an baka zunubi. Kun ga da aka sa su kashi uku haka suke. Kai niyyar yi sai ka tuna Allah ka tuna manzonsa sai ka fasa, to lada kenan. Ka tafi za ka yi sai ka manta me ya fito da kai daga gida, wannan lalaka wala alaika, baka da lada baka da zunubi. Ka tafi za ka yi kayan mato lalle sai ka yi, aka fi ƙarfin ka aka hana kai, ka zo kana cizon yatsa sai an rubuta ma zunubi. Wannan za ku ga wannan cikin tafsirin Ibn Kathir a ƙarshe ƙarshen tafsirin suratul An'am. An gane ko? To sannan wannan nufi na zuci yana da matakai. Ibn al-Qayyim ya ce matakai ne har guda huɗu, kamar yadda ya kawo a cikin littafin sa Tariqul Hijrataini wa Babu Sa'adataini. Tariqul Hijrataini wa Babu Sa'adataini ya ce matakan niyya a zuci guda biyu ne. Yamma abu ya zo ta fuskar tunani kawai, shedan ya jeho maka tunanin me zai hana ko mutum yayi kaza, ko ya kawo maka tunanin aikin barna ba tare da kayan niyyari ba ko komai ko baka yi abin nan ba, to wannan ba a baka lada ko zunubi akan wannan. So ake kai ƙoƙarin ture wannan aikin kafin ya je mataki na biyu. Wannan matakin na farko shine ake kira al-khawatir, abu ne kawai ya tarfi a zuciya ba tare da ka ɗauki wani mataki ba. Mataki na biyu shine sai ka sami irada, ka ji kana sha'awar abin, to wannan kuma sai kai ƙoƙarin ture abin kar ka je mataki na uku. Mataki na uku shine sai a samu alqasdu, ka nufaci abin zaka yi. Mataki na huɗu shine at-tasmim, at-tasmim bis-sad, shine ya kasance zuciyarka ta makance kan dole ma sai kai kawai. To a matakin farko in ka fasa ba lada ba zunubi a kanka. A mataki na biyu ka sanya irada za ka yi sai ka tuna Allah, to wannan akwai lada. Idan ya kai har wancan mataki na makancewar zuciya dole sai ka yi, sai baka sami ba saboda abin ya fi ƙarfin ka, wannan kaga shine sai an baka mai, sai an ba mutum zunubi. Waɗansu kuma suna kai irin wannan matakin har guda biyar, suka ce maratibul qasdi khamsun: hadisun zakaru fa khatirun fa hadithun nafsi fastami'a yalihi hammun fa azmun kulluha rufi'at Siwa al-akhiri fa fihi al-akhdhu qad waqa'a. Sai suka ce akwai hajis, akwai khatir, akwai hadisin nafs, akwai ham, akwai azm. Suka ce dukkan guda hudun na farko ba a kama ka da laifi, a azmu ne ake kama ka da laifi. Al'azmu shine Allah ce fa za azamta, wannan wajen aikin alheri kenan, fa za azamta fa tawakkal ala Allah.